أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi masu bibiyan mu a wannan shahi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Juma'a. Da fatan Allah Ta'ala ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. A yau ma muna tafe da bayani dangane da annamimanci. Annamimanci wani aiki ne mai muni wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi hani a kan shi, sannan manzo da Ahlul Baiti alaihimus salam suka yi hani a kan shi. Annamimanci shine ɗaukan maganar wani ka kai ma wani, kuma maganar nan ka san cewa wannan bai so maganar nan ta je ga wani, sai ka ɗauka ka kai ma wancan. Ko kuma magana ka san cewa in ka ɗauke ta daga wannan ka kai ma wannan, to za ta haifar da maza, za ta haifar da husuma, za ta haifar da fitina ko wani abu mai kama da haka nan. Wal iyazu billahi, daga ƙarshe ya zama da cewa gaba da adawa da sauran sun shiga tsakani. Allah Ta'ala ya kiyashe mu. Wannan shine annamimanci. Saboda munin da ke cikin annamimanci, Allah Subhanahu wata'ala yake faɗi a cikin littafinsa mai tsarki, Bismillahir Rahmanir Rahim, wailul likulli humazatin lumaza. Yace kwarin azaba ga annamimi shine humaza, da kuma mai yin giba muktab shine maza lumaza. An gane ai. Annamimi humaza, muktab lumaza. Yace to kwarin azaba ya tabbata ga waɗannan guda biyun. Ka san duk inda ka ji Allah ya ambaci wail, wail, to yana nufin cewa azaba ce Allah Subhanahu ta'ala ya tanada mai raɗaɗi ga wannan wanda zai zo nan gaba, wanda za a ambato sunan shi. Shi yasa ya duk inda ka ji an ce wail a cikin Alkur'ani, to azaba ce. Ka gani? Wannan kenan dangane da ayoyin Qur'ani. Hadisi fa, Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa, ihzar minan nasi thalathat. Yace mutane guda uku ka kiyaye su. Wato kama kanka da mutane guda uku. Da wane ne? Na farko, alkha'inu wazzalumu wannan mamu. Na farko shine alkha'inu, wato maha'inci. Na biyu, azzalimi. Na uku, annamimi. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa li'anna man khana laka khanaka, domin wanda yayi ha'inci saboda kai, to kuma zai ha'ince ka wata ran. Ka gani? Ya ce wa man zalama laka sayazlimuka, wanda kuma yayi zalunci saboda kai, to wata rana zai zalunce ka. Ya ce wa man namma ilaika sayanimmu alaika, kazalika wanda ya yi maka annamimancin wani, to wata rana zai yi annamimancin ka ga wani. Wato wanda ya ɗauko maganar wani ya kawo maka, wata rana zai ɗauki maganar ka ya je ya kai ma wani. Kana nan zaune sai dai ka ji kawai rigima da hayya hayya ta kaure tsakaninku da mutane. Kaga ko a nan wurin yanzu yana nuna ma kakkayi annamimanci, sannan kuma kakkayi abota da wanda yake annamimi. Uquba ta annamimi bata tsaya nan wurin ba. Hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa la yadkhulul jannata annamamu, wato annamimi baya shiga aljanna. Wal iyazu billah, Allah ka kiyashe mu. Kaga shi aljanna ta haramta a gare shi, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Saboda mai tasirin wannan annamimanci din da yake yi ba ƙarami ba ne a cikin al'umma, a cikin iyali, a cikin mujtama. Ana ganewa ai. Sannan akwai hadisi daga Imam Jafaru Sadiq alaihi salam a cikin Mizanul Hikima yake cewa iyyaka wan namima, ka shedin ka da namima, fa innaha tazra'u shahana'a fi qulubir rijal, domin annamimanci yana tsiro da gaba, yana gadar da gaba a cikin zukatan mutane. Ka gani? Ina dalili a ce kai yanzu kai ne kake yin abin da zai haifar da gaba a tsakanin mutane? Kaga dole a kiyaye wannan. Sannan akwai hadisi shi ma daga Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzo mai tsira da amincin Allah da iyalan gidansa yana cewa, ala unabbi'ukum bi shirarikum, shin ba zan ba ku labarin ashararanku ba? Ƙalubala, sai suka ce, iya Rasulullah, ka ba mu labari. Faƙala, sai ya ce, almasha'una bin namimati, su ne masu yaɗa annamimanci a tsakanin mutane. Wato waɗannan suna cikin ashararai ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ka tsare mu daga kasancewa a cikin ashararai. Wani hadisi kuma shi ma Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yake cewa annamimatu tafsudul quluba wa taqda'ul arhama, cewa shi annamimanci yana ɓata zuciya, to duk annamimi zuciyar shi bata da kyau, a gani. Sannan kuma yana yanke zumunci. Ka san ko Allah ta'ala ya tanaji azabobi ga wanda yake yanke zumunci, a gani. To muna fatan Allah ta'ala ya tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a ta annamimanci, ya sanya mu zamo mutane masu gaskiya, ba masu binciken mutane, masu bin ƙwaƙwaf, masu yaɗa fitina a tsakanin mutane. Allah ta'ala kada ka sanya mu zamo a cikin irin waɗannan mutanen. Insha Allahu rabbi, nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na yau, sai kuma haɗuwa ta gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.